Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wanda kullum take kawo mana manyan maluma da jagororinmu domin karantar da mu da faɗakar da mu a bisa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin wannan aiki da ake yi na bita ta ƙasa da ƙasa, mun yi nasarar samun shugaban majalisar malamai ta babban birnin wato jihar Kebbi, wato Sheikh Abdulrahman Isa Jega, wato Muftil Am na wannan ƙungiya mai albarka, wanda shugaban kwamiti ne na fatawa na ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban wato amsa fatawa murɗaɗɗiyoyin fatawoyi na wannan jiha, wannan na majalisar Council of Ulama ta bashi. Mun yi nasarar samun sa. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakumullahu, azumi ya taho, gashi kuma muna gab da shiga cikinsa. To menene ake so musulmai su shagala yayin da aka ce an ga wata, ko kuma ya ma ake yi a ga wata, da yaushe kuma ake fara azumi? Allah ya taimaki malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Idan irin wannan lokaci ya yi aka kai 29 ga watan Sha'abana, to akwai ƙa'idodi guda uku waɗanda su aka bi ga tabbatar da wata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na farko, adalai guda biyu su ce sun ga wata ranar 29.
Na'am.
Sha'aban ya tafi, sun ga watan Shawwal.
Na'am.
A watan Ramadan.
Watan Ramadan, na'am.
In suka ce sun ga shi, to azumi ya tabbata. To su a adilai, kada mutum ya koma ga kaulin abin nan matsala husuma da ake cewa wal adlu man yatanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi sagaira wa ma ubiha fil qarfu fi jawaz al.
Na'am. Na'am.
A'a, idan adilan da suka ce sun ga wata, babu ma magana a yi musu wata taskiya ta kai irin wadda aka wa mai shaida husuma, ba ɗaya suke ba.
Na'am. Na'am.
Wannan in sun ce sun ga wata ga lokaci waɗanda aka ce ma'adilai aƙallar hudura.
Na'am.
A irin wannan lokaci duk mutumin da aka ga ya nisanci abubuwan da Allah ya hana,
Na'am.
bayyin su da gangan, sannan kuma ya tsaya ga abubuwan da Allah ya umarni, za a kira shi adili ga wannan lokaci na.
Na'am. Allahu akbar.
Albabul Madakal na Sheikh Abdullahi ya yi magana cewa aƙallar hudura su ne adilan lokaci.
Na'am.
To in suka ce sun ga wata su biyu, to za a ɗauki azumi.
Ko da ba su kai uku ba.
A biyu, su biyu.
Na'am.
To idan ba adalai biyu ba, idan an ka samu zubabbar jama'a, jama'a mustafidiya, in ta ce ta ga wata, ita ma za a yi azumi.
Na'am. Na'am.
Su wa an mustafiliya mutum biyar a masabin Maliki, mutum biyar, ko da akwai mace ciki, akwai yaro, akwai bawa, akwai ɗa, don ba su haɗa kai waɗanda su yi ƙarya.
Na'am. Allahu akbar.
To wata na tabbata da wannan.
Na'am.
Sannan wata na tabbata da Sha'abana, abin nan, watan Sha'aban ya kwana 30.
Na'am.
To ko da adalai ba ce sun gani ba, mustahila ba ta gani ba, to gobe ranar azumi ta.
Allahu akbar.
Don haka da waɗannan azumi wata ta tabbata.
Na'am.
To in watan ya tabbata sai mi?
Haka ne.
Sai niyyar ɗaukar azumi na Ramadan.
Azumi, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyitu siyama qabla al-fajr fala siyama la.
Allah.
Duk wanda bai kwanda niyyar azumi ba, wato gabanin alhijir ya keto, to babu azumi gare shi.
Na'am.
Don haka da an ce an ga wata, to shi mukallafi sai ya ɗauki niyya, ko kuma ya bari sai lokacin da zai sahuru, alhijir bai keto ba, shi niyya, to ta isa.
Allah.
Har a ƙare Ramadan wannan niyya ta isa.
Na'am. Na'am.
Sai fa inda ya zama ya yi tafiya, ya ci abinci saboda dalilin tafiya, to wannan tabu iya yanki, duk zai ɗauka sai ya niyya.
Na'am. Na'am.
Ko mace mai haila, haila ta zo mata, in haila ta yanke duk za ta azumi sai ta niyya.
Na'am.
Ko mai nifasi, nifasi ya ɗauke, duk za ta yi azumi sai ta don an samu ha'id wanda ya shiga tsakanin kusa.
Allahu akbar.
Eh, wannan shi ne.
Na'am.
Na'am.
To akramakumullahu, mutum ne sai ya kwanta ranar da ake tunanin ganin wata, shi bai yi niyya ba, amma sai ya wayi gari kuma an tashi da azumi, amma dai shi ya kwanta da niyyar ko da an gani shi ya yi niyya ya kwanta ya wannan azumi.
Na'am. Eh. Mm. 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 A'a. Wannan azumin bai yi ba. In Ramadana ya wuce sai ya rama. Domin ba a niyya azumi ba a riga an haga wata ba. Sai an ga wata. Illa abin da an ka ce ranar shakka, to kada mutum ya tashi da niyyar azumi, amma ya tashi da tunda bai ji an gani ba, to da safe kai ya zahin ci abinci.
Na'am, ranar shakka. Na'am. Na'am.
Ya dan saurara bisa ga wato Mustahabi.
Na'am.
Ya saurari cewa ko an ga wata ko ba a gane ba. In an ce an ga wata, to kama baki ne ya zan wajibi, kamar yadda Ramadan yake wajibi.
Na'am. Na'am.
In ko ya bayyana ba a ga wata ba, to sai ci gaba cin abinci.
Na'am.
Don haka a da sadda babu wani abin nan a kafofin watsa labarai, ba wani abin nan mizi'a da yawa, to in mutum ya tashi da safe bai ci akala, bai cin abinci, sai ya bari sai ya hito waje.
Na'am. Na'am.
In hito waje rana ta ɗago, mutanen ƙauye da mutanen birni sun haɗu.
Na'am.
In bai ji an ce an ga wata ba, to sannan na ci abinci.
Na'am. Allah ya sa. To su wane ne azumin ya hau kansu a cikin al'ummar musulmi?
Mutanen da azumi ya hau kan cikin al'ummar musulmi, wanda yake musulmi kuma mai hankali, sannan wanda mace ba ta da jinin haila, ba ta da jinin biki, sannan kuma ba ma'atufi ba ne wanda ya zama bai da hankali, sannan ba mai raunin jiki na ba wanda bai ima azumi.
Na'am. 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 Na'am akram.
Malamai sun ce akwai mutum 12 waɗanda ba tilan nasu yi azumi ba.
Na'am akram. Na'am.
Cikinsu akwai masu ranku, akwai wanda ba su ranku.
Na'am.
Malamai suna ramzi ne cewa mama jango ham hana shi asala.
To akramakallah, me kenan akram?
To abin da yake ciki akwai mimun biyu ɗin nan, akwai marid,
Na'am. Na'am. Na'am.
akwai musafir, jimun ɗin nan akwai majnun,
Na'am. Allahu akbar.
gha ɗin nan akwai muguma,
Na'am akram.
ham ha'u ɗin nan shi kuma akwai ha'il mai haila, sannan kuma ha'un guda akwai hamil mai ciki.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am azzakumullah. Na'am.
Sannan shinun ɗin nan akwai abin nan shek datti wanda ya tsufa harib.
Na'am. To na'am, na'am akram. Na'am.
Sannan ba akwai baki wanda jiki ne bai yi mazu.
Na'am azzakumullah.
Sannan akwai ainun ɗin nan akwai adishu wanda an makushal mauda. Ka san makushal mauda?
A ban sani ba akram.
Wanda an makushal mauda wanda babu yadda za a yi shi awa guda bai sha ruwa ba, to azumi bai haushi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan nun ɗin nan akwai nifas mai jinin biki. To su 12 na cikinsu akwai wanda zai ramawa, akwai wanda kuma bai ramuwa sai dai ciyar.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
To akramakumullah, daga ƙarshe, mu nan kamar muna Najeriya, yawanci ganin wata da sauransu akwai jagorori da akan ce su sanar an ga wata.
Na'am. Haka. Eh. Eh.
To sai ya zamanto mu ba mu samu wannan labarin.
Eh.
Amma akwai wasu ƙasashe da sukan ga wata, ko akwai wasu ƙasashe da idan sun ga watar mu ya lazamce mu, mu ma dole mu yi ko da ba a gani.
Eh. Ai an ce abin nan al'umman musulmi duka, garuruwan musulmi duka kamar ƙasa guda ta.
Na'am.
Sai dai shi abin da ake buƙata haɗin kai.
Na'am. Haɗin kai. Na'am.
Wata saboda hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
In an ce akwai jagora, to ba za a saba ma jagoran nan ba sai in akwai wani dalilin da shi jagoran ya ba Allah.
Na'am. Allahu akbar.
To kuma ko ya bar Allah, ku kuma ai ba ku yin daban-daban, sai kun samu ku jagoran ku ya jagorance ku.
Allahu akbar. Allah.
Saboda haka wannan shina nan bisa ga ƙa'idar shugabanci.
Na'am.
Tunda al'umman mu, malaman mu nan ƙasar mu nan malaman arewaci da kudanci ma, ko in ce arewaci ma gaba ɗaya, su sun ka zauna yau shekara wajen 50 da an kai 55, an kai wani zama Kaduna, suka yi ittifaki cikin su duka malaman muna ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na san akwai Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, akwai Malam Hadaru Binji, akwai Malam Na'iya, akwai Malam abin nan Malam Babi Sokoto, akwai Malam Shehu na Liman, akwai Malam Wali Sambo Birnin Kabi, akwai Malam Ibrahim Bashar, akwai Malam Kwasau, akwai Malam Bandi, akwai Malam Hali Jega malamina, akwai Malam Haruna Dangodiya Argungu, akwai Malam Suleiman abin nan Gumi, akwai Malam Adamu Ilorin, akwai ga sunan waɗanga manyan malamai suna sun ka zauna, akwai su Waziri Junaidu, sun ka zauna suka yi matsaya ga cewa a daidaita tashin alhazai zuwa Makka
Na'am. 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 Allahu Allahu Na'am. Allahu Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
ga jirgi, kada sallah ta zama tana zama musu ranko.
Na'am.
Sannan a daidaitar da sanin abin da a kima ta rubu dinar da kimar zakka kuɗinmu, a zan ana canji a gano abin da ya zama nisabi da abin da kuma abin nan rubu dinar ƙa'idar sadaki.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuma a tabbatar da in an ga wata,
Na'am.
a tabbatar da wanda za a sa ya sanar.
Mm.
Abubakar Mahamudu Gumi shi sun kai ittibaki ya sanar, ya ce a'a, ba zuwa gidan sarki musulmi a sai su sarki.
Na'am. Allahu Allahu
Wannan littafin da aka yi wannan zama, shi malamin ganin wanda kawai shi ya bashi da hannu ne.
Allahu akbar. Allah ya saka.
Amin, amin.
Daga ƙarshe malam, kai ne shugaban kwamitin fatawa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ga maluma an tura su tafsiri. Kowanne jan hankali zaka musu don kiyayewa akan amsa fatawoyi?
Abin da nake cewa, malumin da an ka tura wurin tafsiri dukkanin su gaba ɗai, hadda ni,
Na'am. Na'am.
hadda shugabanmu, malaminmu a Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da mataimakansa gaba ɗai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ke kira gaba ɗayanmu, mu ji tsoron Allah.
Allahu
In mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai mahita.
Allahu akbar.
Sannan abin da nake cewa, kowanne daga ciki kada shi faɗi abin da bai sani ba.
Allah ya saka mana alkhairi.
Sannan in mutum ya kai ga abin da ya mai tsaye, to akwai gaba.
Na'am.
Sheikh Abdullahi bin Fodio ya ce in ka ga abin da baka sani ba, min ka kusurun fa zubi su'ali. Takaitawa gare ka, ka shiga malamai wurin tambaya, kana gano. Sannan bayan haka nan, duk fatawar da aka kawo malami, to kada shi karɓa ta sai yana da inda ya jingina.
Na'am. Na'am.
Ba lalai na sai ya karanta nassi ba, amma dai lalai na sai yana da inda ya jingina, ko wani littafi ko wata aya ko wani hadisi, amma hadisin ma da aya kace fassara su da ra'ayi ne shi ya ga ya kamata. A yanzu akwai wani magabaci da ya fassara su haka, domin yana ya zo fassarawa shi zan abin da ya ɗauka ba haka ba ne, domin akwai lahanul hidabi, akwai halul hidabi.
Na'am. Allah ya saka.
Mutum ya zo dole na sai abin nan. Yanzu kaman ƙa'idar malaman usulu, Allah madaukakin sarki ya magana akan innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna amwalahum inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To cin dukiyar maraya da anka ce ka a ci, da waɗanda anka ce suna cin sun ci wuta, shin wai sai sun ɗauka sun ci ko a'a?
Na'am.
A'a, ko halaka ta sun kai ko ruwa sun haka da sun ci.
Allahu akbar. La
Ai abin da aka magana itilafi aka abaka a halaka ta, ba wai sai ka ɗauka ka ci ba, duk halaka ta bi ayi wajen min itilafi ka ci.
Allahu.
Sannan da an ka ce uwaye wala taqul lahumu uffin wala tanharhum.
Na'am.
To ai abin nan lahanul hidabi da hawlul hidabi, ai abin da kalmar ta ɓoye yayi abin da an ka bayyana girma. Ashe tun da an ka ce kan mutum shi wa ce ma uwaye ne tir ko asha, to ashe aya ta hana kai buge su.
Na'am. Na'am.
To tun ta hana kai buge su, kashi ba.
Na'am.
Don haka ashe kenan a nan ya kamata mu tsaya mu san abubuwan da za mu faɗa kamin mu faɗa, domin ita magana zara bunuta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma shugaban malamai na ƙasa, duk malamin da ya tura, ya tura yana bisa ga kyakkyawan zato.
Allahu akbar.
Don kyakkyawan zato tura shi. To ashe ko in ya tai abin da ba daidai ba, to ya jawo mu ƙungiyar gaba ɗaya abin nan illa.
Na'am.
Ba daidai ba ne.
Allah ya saka.
Amin, amin.
Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Alisha TV, wanda take kawo mana wannan darussa daban-daban, a madadin shi babban malaminmu kuma shugaban wato kwamitin fatawa na wannan ƙungiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, Sheikh Abdulrahman Isa Jega Muftil Am, wanda ya gabatar mana da wannan bayani na azumi da kuma inda ake amsa fatawa. Ina fata kun ji daɗin wannan al'amura da ya gabatar, kuma maluma kun ji irin jan hankali da aka yi bisa kiyayewa wurin amsa fatawa. A madadin wannan tasha ta Isha TV mai albarka da shi kurmaninmu da ya haɗa ni da ku, Alhaji Abubakar Shehu, ni Ibrahim Shabi Isaac nake cewa ai azumi lafiya, Allah shi karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.